Soyayya Ahlul Baitin da sai an cuɗanya ta da zagin wani daga cikin sahabbai ba layin 'yan faira ba ne, in ji Sheikh Abbas Sadauki. Wannan bayanai suna zuwa ne daga Sheikh Abbas Sadauki a lokacin da yake mai da martani ga waɗansu daga cikin 'yan faira waɗanda suke bin wata tafiya wacce ake zagin wasu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Abbas Sadauki ya ja hankalin waɗannan 'yan faira inda yake bayyana cewa duk wanda yake koyi da Shehu Ahmad Tijjani ba zai zagi wani ko kuma wata daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, don wannan ba layinmu ba ne.
Babu inda Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya taɓa darajar wani sahabi, babu, babu. Shehu Tijjani ta yi waliyi, sahabin da ba maftuhi alaihi ba, wato wanda bai samu ulumul arifina ba, sahabin da mujarradin ulumul islam ya samu, kuma mujarradin kallon da yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana masa kallon Rasulullahi, ya wannan martaba yake kalla. Shehu Tijjani ya ce to wato arifi maftuhi alaihi ba zai kai wannan sahabin. So gaskiya ba alaƙar Tijjaniya da zagin sahabbai. Sannan kuma ka daina wani yaudarwa, kana da Shehu Tijjani, baka da sharifi, baka da wani buƙatar. Sannan sharifai duk gasu nan a cikin da'irar ɗariƙar. Sannan kuma in so kake a koya soyayya Ahlul Baiti a aikace, kana da Shehu Ibrahim. Yawwa, Shehu Ibrahim ba sharifi bane radiyallahu anhu, amma mu ba mu san daga zamaninsa zuwa yau wanda ya masala soyayya Ahlul Baiti irinsa ba, mu ba mu sani. To dan me kuma wani zai kana da Shehu Ibrahim kuma wani yana zuwa yana nuna maka wai ga yadda zaka yi Ahlul Baiti? Wannan shine a taƙaice saƙon da nake tafi da shi a haka. So idan hali yayi za mu daɗa fitowa mu daɗa fasa wa mutane bayanai akan al'amura da suke faruwa. So da Allah, mu soyayyen mu muna son Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna son sahabbansa duka, bijahi Rasulillahi shi Ibrahim wasu sahabi jumlatan ana fiskurubi na fisil karɓa na fisa wasu sahabi jumlatan arani uhibbul qurba wasu sahaba jumlatan wa alan wa ansaran li hubbil wasu sahaba jumlatan, inji shi Ibrahim, baki ɗaya matafiyan mu kenan.